Assalamu alaikum masu sauraron mu, sannunmu da wannan lokacin, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zazzafan channel ɗin namu mai albarka, wato Gital 24 Novels TV, inda muke kawo muku zafafan littattafai daga alƙalamin nan na marubuciyar zamani, wato Miraji. Insha Allahu yau ma ga mu cikin ci gaban labarin nan mai farin jini, wato Da Ni Ta Dace, inda muke kawo muku labarin Maryam, Samir da kuma Amir. Babu tsoro ko ɗar a zuciyar Samir ya fito daga gidansa ya durfafi na dad ɗinsa. Mai gadin su ya gani yana zaune gaban butar shayinsa da take kan wuta. Bai ce masa komai ba ya nufi shiga ciki. Ga mamakinsa sai mai gadin ya tsayar da shi da cewa, "Yallaɓai, Samir ne? Dakata a nan." Ya tashi da sauri ya nufe shi, wani mugun kallo ya jefe shi da shi, fuska a ɗaure ya ce, "Wai wa idanunka suka gane maka?" Daga salon maganar ya gane Samir ne, dan daman kokwanto yake ko Amir ne. Ya rusuna ya ce, "Allah huci zuciyarka zaki, wallahi ba laifina ba ne. Alhaji ne ya kafa min dokar cewa kada in barka ka sake shiga masa gida. Matuƙar aka yi haka a bakin aikina." A fusace ce, "To ga hanya, maza ka je ka ce masa na shiga gidansa." "A'a, ba za a yi haka ba yallaɓai, wane ni in ɗora wa maƙogwaro na wuƙa? A dai duba hanyar abinci na." Ya dakatar da shi da hannu ya ce, "Matsalar ka kuɗi ne? Ka jira ni a nan, zan fito sai ka bi ni mu je in baka 100,000. Ko ya kasa maka ya maka kaɗan?" Ya washe baki yana cewa, "Kai kai kai, Allah yallaɓai, to wa ya ƙi daɗi? Ai ba wanda zai ƙi daɗi. Allah ya kare maza, a fito lafiya, amma don Allah kar Alhaji ya san ka shiga. Kar Alhaji ya san ka shiga. Zan baka 200,000, kar ka sake ka kawo min tsaiko gurin ganawa da matata. Ba hanya." Jiki na rawa ya kauce yana zuba musu kirari. "Kare ka zaki, godiya nake jan namiji, farin dare farin alheri. In dai hanya ce ga ta tarwal, ka isa ga gimbiyarka, tauraruwarka, waye isa ya ja da hakan?" Tuni ƙeyar Samir ta yi nisa, babu abin da idaniyarsa zuciyarsa suke hangowa sai bebinsa. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa don ya san a can take. Ya murɗe ƙofar a hankali ya tura. Tsaye ya same ta jikin windo za ta zuge gilas don ta leƙa waje. Domin ko gani take kamar ba zai zo ba saboda jinkirinsa. Ƙarar buɗe ƙofar da ta ji ya sa ta juyo, idanunsu suka haɗu, take farin ciki ya bayyana akan fuskar kowannensu. Cike da shauƙi ya buɗe mata hannayensa, ta kuwa taho da gudunta ta afka jikinsa. Sama ya ɗaga ta yana juyi da ita suna dariyar jin daɗin ganin juna. Sai da ya gaji dan kansa ya sauke ta ya janyo ta jikinsa ƙamƙam. A tare suka sauke ajiyar zuciya, tausasa maganarsa ya ce, "I miss you my queen." A yangance ta ce, "Da gaske Habibi?" Ya ɗago fuskarta tare da tallafo haɓarta suka haɗa idanu. Tsawon minti ɗaya suna haka ya saki murmushi ya lakaci hancinta ya ce, "Bari ki gani a ƙasa ko?" Ya ɗaga mata gira kafin ta amsa, ta ji an yi sama da ita. Cike da tsoro ta ƙanƙame shi irin tsoron bazatan nan ta ce, "Habibi." Kallon cikin idanunta kawai yake yi, bai sauke ta ba sai da ya dangana da gado ya ajiye ta tare da mata rumfa da ƙirjinsa. Har yanzu mayataccen kallon yake mata, duk sai ta diririce ta rufe idanunta tana murmushi. Tana jin sa ya fara aikewa gangar jikinta saƙonni, amma ta ƙi buɗe idanu. Sai da ta ji yana son wuce makaɗi da rawa. Ta yi saurin ture shi daga jikinta ta sauka a gadon ta yi bakin ƙofa tana cewa, "Na'am Goggo, a'a ban ji motsin komai ba." Ya yi saurin tashi tsaye cikin alamun rashin gaskiya, duk da ya san idan Goggo ta shigo ɗakin babu abin da zai faru dan tana tare da shi, amma ba zai iya lissafa tashin hankalinsa ba idan Dad ya biyo bayanta. Maryam ta juyo ta kalle shi, dariya ta taso mata ta sake cewa, "Wataƙil kunnen ki ne Goggo, amma ba wanda ya shigo nan. Ina kan abin sallah ne, shikenan sai da safe." Ta rufe ƙofar da ta buɗe ta leƙa ta juyo gare shi, yadda ta gan shi ya yi tsilli-tsilli ba ta san lokacin da ta kwashe da dariya ba. Ya tsaya kawai yana kallon ta, ta ce, "Wuuu, ba gaskiya ba ne." Ta kashe masa idanu. Wani wawan ajiyar zuciya ya sauke ya harare ta, ta sake kwashewa da dariya ya nufo ta ta fara wasan gudu da shi.
Ya bi ta nan ta zille can, ya bi ta can ta zillo nan. Can ya tafi ya faɗi kan kafet, yana faɗuwa ya ce, "Wayyo ƙirjina." Gaba ɗaya ta zaro idanunta waje ta nufe shi da gudu tana cewa, "Habibi." Ta ɗago kansa tana cewa, "Yi haƙuri, sannu sannu, ƙirjinka ne?" Ya buɗe idanunsa cikin nata ya sakar mata murmushi ya ce, "I love you, baby." Ya ƙarashe da ɗaga mata gira. Da mamaki ta bi shi da kallo, za ta yi magana ya yi saurin dakatar da ita ta hanyar mirgimar da ita ya sake mata rumfa da ƙirjinsa. Sun yi kusan minti 5 suna kallon junansu tare da tura wa junansu saƙonnin ƙauna ta cikin idaniyarsu. Cikin salon so da ƙauna suka gudanar da wasanni a tsakaninsu wanda suka shiga cikin kundin tarihin rayuwarsu, don ba zai yiwu su mance shi ba. Ya yi nufin saita ta a wani network ɗin, kiran sallah ya musu birki, dole ba don Samir ya so ba ya ƙyale ta da ƙyar, amma ya fita ya koma ɓangaren su, sai da ta yi ta lallaɓa shi har da kukan drama. Yana fita kuwa Dad ya fito, shi ma ya wuce masallacin unguwar. Gudu gudu Samir ya yi wanka ya sanya farar jallabiya ya wuce masallaci, zuciyarsa fal farin ciki kamar wadda aka masa albishir da gidan aljanna. Ya cika wa mai gadi alƙawarinsa, ruwan kuɗi ba cek ba ya danƙa masa su, a haka ma sai da ya ƙara masa da godiya saboda tsadar daren nan ya fiye masa kuɗin da ya bashi. Gwaggo da Amir da Dad ne zaune, Dad yana duba wasu takardu, sai da ya kammala sannan ya mayar da hankalinsa kan Gwaggo, ya yi gyaran murya ya kalli Amir ya ce, "Bayan nazari da na yi akan halaccin hakan, na yi ƙoƙarin samar wa Maryam gurbin karatu a jami'ar Azhar, duk da kammaluwar iddarta sai nan da kusan watanni 2. Saboda haka ƙarƙashin wannan damar da ta samu a gasarta, zan ƙara mata da damar kasancewarta surukata gurin samun ilimin da za mu yi alfaharin haɗa tsatso da ita nan gaba. Duk da ban nemi shawarar da ita ba, amma na san za ta kasance mai biyayya a gare ni. Sannan maganar aurenka da ita kai Amir yana nan, karatun ba zai hana auren ba. Ko tana can ka samu dama za ka iya zuwa gare ta, babu wata matsala, kamar dai tana nan ne insha Allah." Gwaggo dai bata ji daɗin wannan abu ba, amma babu yadda ta iya, haka ba a daɗin rai ba ta ce, "Allah ya sanya alheri, abu ya yi kyau." Amir ya fi kowa murna da hakan saboda yana fuskantar wasu matsalolin da bai fahimci ma'anarsu ba daga ita Maryam ɗin. Mai yiwuwa idan tana can za ta tsaida ranta guri guda su more zamantakewar aurensu. "Allah ya ƙara ɗaukaka Dad, Ubangiji ya saka maka da alkhairi." "Amin," ya ce yana murmushi. Har dai suka watse a gurin ba su ga walwalar Gwaggo ba, ba su kuma ɗauki hakan akan komai ba. Amir da rawar jiki ya shiga gurin Maryam, kwance ya same ta tana bibiyar tilawarta cikin zazzaƙar muryarta. Jin buɗe ƙofar da aka yi yasa ta buɗe idanunta tare da maida hankalinta kan kallon ƙofar. Gaban ƙirjinta ne ya buga da ƙarfi. Har cikin ranta yanzu bata son ganin Amir, gani take hakan cin amanar habibinta ne, wanda kowane seconds na rayuwarta sonsa da ƙaunarsa suke huda kowane lungu da saƙo na jikinta. Bata ma san asalin misalin adadin ƙaunar ba. Ya riga da ya gama da zuciyarta, bai bar ko gefe guda don yin nazarinta ga wani damar ba. Zama yayi a bakin gadon yayin da ita kuma ta ɗauke ƙafarta ta ja baya da shi tana kallon sa kamar mai son sanin haƙiƙanin kalarsa. Yana kallon ta yana murmushi ya ce, "Ranki ya daɗe, albishirinki, kar dai ki ce min goro don bana ci." Yaƙe tayi tace, "Ya kenan za a yi idan ya kasance goron ne a gurina?" Ya saki murmushinsa mai ƙayatar da zatinsa ya ce, "Idan goron daga gare ki ya fito, to zai zama mafi zaƙin zuma a gare ni. Idan kin shirya, zan sanar da ke albishirin da nake shirin miki." Amir kenan. To ina sauraron ka. "Daddy ya samar miki da gurbin karatu a Misra, Jami'atul Azhar. Kin kusa shillawa mafi ƙololuwar nasara." Tamkar an daki zuciyarta da guduma ta ji ƙaunar Samir, kasancewar ta Samir da kasancewa tare da shi ya hana ta jin farin cikin wannan albishir, don ta san duk don a nisanta su aka ƙirƙiri hakan. Me? Misira? Amma Samir ya san da hakan? Fuskar Amir ta ɗan sauya ya ce, wani Samir kenan? Maganar Dad ya yi hukunci ake yi, Samir bai da ikon sanya baki balle ma ya ce ga yadda za a yi. In fact, yanzu Samir ba kowa ba ne a rayuwarki, I'm your husband to be. Ni ne zan iya daƙile hakan idan ban da ra'ayi. Amma na amince, ki kwantar da hankalinki, okay, sai da safe. Ya tashi ya fice cikin ɓacin rai, yana kokwanto a ransa, baya so ya tabbatar da mafi rinjayen kokwantonsa, don ya san ba zai iya zama gaskiya ba. Maryam ba ta ƙaunar Samir kamar yadda baya ƙaunarta, amma ya kasa fahimtar inda ta sa gaba. Gwaggo tana sanar da Samir a waya ya taho gidan cikin rashin tsoro, hankalinsa ya matuƙar tashi, bai bi ta kan mai gadi ba ya kutsa kai, yana gab da buɗe ɗakin ne Amir ya buɗe ya fito. Suka zuba wa juna idanu, kowanne idanunsa suna bayyanar da bala'in kishin da zuciyarsa take ƙunshe da shi a kan junansu. To fa, ana cakwakiya fa. Kishi ya hana Samir shanye ɓacin ransa, cikin kakkausar furuci ya ce, me ka je yi ɗakin matata? Wani kallon raini Amir ya masa sannan ya ce, au haba, matarka ce? Ai ni ban sani ba, abin da na sani kawai abar ƙaunata ce a cikin ɗakin nan, kuma gurinta na fito. Wawan mari Samir ya zuba masa a fuskarsa, ƙarar marin har ɓangaren Dad. Fitowarsa kenan daga toilet. Da hanzari ya fito ya nufo cikin gidan. Gwaggo ma ta ji ƙarar marin ta yi saurin fitowa daidai lokacin da Samir yake magana cikin fushi, yayin da Amir kuma yake dafe da kunci yana kallon Samir a fusace. Ka daina gadara, shaƙiƙina ne kai akan matata, matuƙar kai ba ka min kara ba, to ni ma ba zan maka ita ba, shege ka fasa. Ya bangaje shi ya shige ɗakin Maryam. Jan Amir Gwaggo ta yi da gaggawa suka shige ɗakinsa, don kuwa ta jiyo tafiyar Dad a bayanta. Daidai lokacin da suka shiga ɗakin Amir, Dad ya ƙaraso kwanar su, bai ga kowa a gurin ba, duk da ya hango gilmawar Gwaggo ga wannan kwanar. Ya ɗan ɗaga murya ya ce, wane ne a nan? Gwaggo ta yi saurin ɗora yatsa a bakin Amir ta ce, ni ce, ni ma ƙarar na jiyo, ashe kyankyaso Amir yake kashewa a nan ɗakin. Kyankyaso? Yanzu kyankyason aka yi wa wannan dukan? Eh, ka san Amir baya son ƙwari, musamman kyankyaso, dukan haushi ya masa. Da kuma tsoro ba, Dad ya ce. Gwaggo ta yi dariyar dole ta ce, eh to, da wannan ma. Dad bai sake magana ba ya juya, sai da Gwaggo ta tabbatar baya gurin sannan ta ɗauke hannunta a kan bakin Amir. Asale ya ce, kin gani ko Gwaggo, ni Samir zai mara akan hakkina, ya auri Maryam baya son ta, ni kuma da soyayyarta na bar Abuja na dawo a daidai lokacin da ƙaddarar da ta haɗa su ta dawo min da damar mallakar rayuwata. Menene laifina a nan? Ki faɗa min Gwaggo. Zan zuba idanu ne ya kashe min yarinyar da zuciyata take haukar so da zazzafar ƙauna? Gwaggo ta riƙe hannayensa ta ce, Amir, ban ji daɗin yadda zuciyarku take son abu ɗaya ba. Na tabbata a baya Samir baya son Maryam, amma ba wai ita ɗin ce yake ƙi ba, aure ne gaba ɗaya baya so. Yana ganin a silarta aka masa abin da baya so, don haka ya tsane ta. Amma a haƙiƙanin gaskiya zamantakewarsu ta aure ya sa Maryam ta yi tasiri a rayuwar Samir, ta mamaye zuciyarsa da ƙaunarta. A halin da ake ciki, Samir ba zai iya rabuwa da Maryam ba. Amir, ka yi tunanin damar da muka samu na cewa ga wacce Samir yake so a matsayin matar aure. Shin ba za ka iya sadaukarwar ƙauna ga wannan damar ba? Ka tuna matsayin Samir a gurinka, ka tuna abubuwan da ya sadaukar a rayuwarsa saboda kai. Don Allah ina roƙonka Amir, ka sadaukar wa Samir Maryam domin dawwamar farin cikinsa. Kallon kallo suka yi wa juna, ya kauce hannunsa daga hannun Gwaggo yana girgiza kai ya ce, ba gaskiya ba ne Gwaggo, na san halin Samir, na san ko shi waye. Tsanar Maryam da yayi zai sa ya so kasancewarta a ƙarƙashinsa don ya cizguna mata.
Ba zan iya wannan sadaukarwar ba. Ya buɗe ƙofa ya fice hankalinsa a tashe, ransa a tafashe. So yake ya yi tunanin abin da zai yi wa Samir, ya ɗauki fansar marinsa da ya yi. Can ya yi ƙwafa sannan ya buɗe mota ya shiga. Gwaggo jikinta ya matuƙar sanyi, ta tausaya wa yaranta da zuciyarsu ta kwaɗaitu da soyayyar mace guda ɗaya rak. Jiki a mace ta ja ƙafarta ta bar ɗakin zuwa nata. A bakin ƙofa suka yi kicibis saboda hayaniyarsu da ya gayyato ta ƙofar. Idanu suka zuba wa juna, hawaye suka fara kwaranya a idanunta. Ya girgiza mata kai, ya janyo ta jikinsa, ya rungume ta ƙamƙam a jikinsa yana shinshinar kanta. Ji yake kamar ya ɗauke ta ya adana ta a ƙirjinsa, ya haramta wa kowa ganin ta. Muryarsa tana rawa ya ce, "Ina son ki, ina ƙaunar ki Maryam, da ki kasance matar wani gwara mutuwata. Ba zan iya ganin hakan ba, ina da kishi, ina da mahaukacin kishi akan duk abin da nake so, balle ke da nake wa mahaukacin so. Lallai zuciyata za ta tsaya muddin wani ya so ki bayan ni. Please Maryam." A wuyarta da ya ɗora kansa ta ji zafafan hawayensa suna ɗiga, zafinsu yana nuni da tafasar zuciyarsa. Ƙaunarsa da tausayinsa suka ƙara shigarta da ƙarfin gaske. Kuka ta sakar masa cikin nuna rauninta tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ya sake ƙanƙame ta tamkar zai mayar da ita cikinsa. "Ba zan canza abin da na riga na furta gare ka ba Habibi. Fitar son ka a zuciyata ya wuce duk yadda kake tunani. Ba zan taɓa ba wa kowa dama ko da misalin ƙwayar zarra ce ba." Kasa ci gaba da maganar suka yi, ajiyar zuciya kawai suke saukewa. Tsawon mintuna suna a haka ya ɗago da ita ya ƙura mata idanu. Murmushi ya sakar mata ya ɗora dukkan hannayensa a kafaɗunta yana ci gaba da kallonta. "Kina ƙara kyau kyakkyawata, waɗannan sun ƙara haske, menene sirrin?" Ya nuna idanunta da isharar idanu. Farfara idanunta ya tare da langaɓar da kai cikin wani salo da ita kanta bata san tana yi ba. Duk ta susutar da shi, ya kasa sake magana, sai ci gaba da kallonta da yake yi. Idanunsa ta hure ya sauke ajiyar zuciya shafa wuyarta. Murya kamar mai raɗa ya ce, "Tamkar fatar jarirai kika koma, menene sirrin baby?" Salon kallon da ya jefe ta da shi yasa ta ji kunya ta maida kanta ƙirjinsa da sauri ya yi murmushi mai sauti. Ya sake bata damar kasancewa a ƙirjinsa. Su kansu ba su san tsawon lokacin da suka ɗauka a haka ba kafin ya kai ta gadonta ya taimaka mata ta kwanta, ya yi ta ƙilatar ta da hira masu daɗi yana wani ririta ta har dai ta samu barci ya wuce da ita. Dama haka yake so, baya so damuwa ya hana ta barci. Dole zai nemo musu mafita daga wannan katangar kafin wayewar gari. Bargo ya ja ya lulluɓe ta ya tsaya kallon fuskarta, da gaske yake yi, ta yi haske sosai, wani sheƙi na musamman take yi. Gashin girarta sun ƙara baƙi da sheƙi, ga ƙirjinta sun cicciko sosai tamkar su fashe su kaɗai. Ba lallai yanzu a ce da ita baƙa ba saboda canzawar fatarta. To kuma dai ba za a ce mata fara ba Samir duk zalamarta. Kishin Amir ne ya soke shi yanzu duk waɗannan sirrikan kyau shi ma yana ganin su gaskiya ba dan Amir ƙaninsa ba ne da ya masa dukan da zai dangana da gadon asibiti. Ya taɓa nan ya taɓa can, da ƙyar kishi ya bar sa ya tafi, amma fa ko da ya koma side ɗinsa abubuwa biyu sun hana shi barci: nemo musu mafita da kuma zababben kishi. Don ko rufe idanu yayi sai ya ganta suna tiƙar dariya da Amir. Sai da ya ƙirƙiro plan ɗin da ya tabbatar zai working kafin ya rintse idanunsa, wai ko bacci zai zo, amma ina, ɗokin wayewar gari yake yi saboda ya sanar mata plan ɗinsa. Ko da gari ya waye ya nemi Gwaggo da ta turo ta da breakfast ɗinsa. Ba musu Gwaggo ta saka ta ta shirya tsaf, sai da Amir da Dad suka fice daga gidan sannan ta turo ta. Kan dining ta wuce da abinci ta ajiye, sannan ta yi saman su don ta san yana can tunda baya ƙasa. Ko da ta tura ɗakin bata ga kowa ba, bin ɗakin tayi da kallo, a shagwaɓe ta ce, "Habibi." Nan ma dai shiru, ta kira sa har sau uku amma shiru. Ta tashi ta tura ƙofar bathroom amma wayan mamaki ya lulluɓe ta. To ina kuma ya je? Kafin ta yi wani tunani ta ji an turo ƙofa, ta yi sauri ta waiga baya, daga shi sai tirikwata da farar shirt.
Tire yake ɗauke da shi maƙare da nau'ikan cimar Turawa, duk yayi jage-jage da shi alamar ya tiƙi aiki. Bakinta buɗe ta ce, "Habibi." Ya murmushi ya ajiye akan tebul. Da sauri ta iso ga tebul ɗin tana kallon cikin tire ɗin. Ta ce, "Wannan.